Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijeriya maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema gare ku wanda ga bidiyo yayi partage, yayi liking, saboda 'yan uwanmu wannan bayanin da zamu washin bakin da zamu yi, 'yan uwanmu su ma su karu wanda ba su fahimta da abin da ake nihi ba. To yau abin da nake so in gai a cikin wannan bidiyon nau shine da ina jin da yau kwanan dan kwana biyu ina jin kucece kucece yayi yawa. Akwai mutanen mu waɗanda ji suna cewa za su barin tahiyar CNSP akan wani bashi da ta amsa ga Bankin Mondiale. To shi nake so in yi ƙarin bayani a cikin shi. Ba banki bane, ba bashi bane ƙasar mu ta amsa ga Bankin Mondiale ba. Na ƙasar mu shi ake ce ma aide de développement. Niger aide ne aka bata da développement. Kaman ƙasa idan en tant que Niger membre ce ta Bankin Mondiale. Niger tana daga cikin ƙasashe wanda ke bada cotisation kinsu na Bankin Mondiale. Idan ƙasa ta samu wata 'yan matsala, Bankin Mondiale yana zakkuwa ya diba, ya kamata, ya kamata, eh, ya kamata wannan ƙasa a taimaka mata. To aka diba ya kamata su ba Niger en tant que membre, ita ma tana bara nata cotisation, ya kamata a bata wannan aide de développement kin. To shine aka ɗebe wa'annan kuɗin na niyyar cewa za a ba Niger. Musan da cas ɗin mu da ta Mali c'est pas même cas, ba cas guda bane. Cas ɗin Mali, Mali ta zo neman ramce ne wajen Bankin Mondiale. Su kuma sai suka aza mata nata shari'o'i na cewa idan Mali tana son ramce, ga shari'o'in da za a aza mata. Za ta barin saye mai ga Niger. In za ta sayan mai ga Niger, ba a bata wa'annan kuɗin. To wannan wurin me nake nihi? Ku sani har gobe har jibi shugaban Bankin Mondiale ɗan Faransa ne. Ɗan Faransa ne. Su kuma ba za su taɓa bar nasu intérêt ba. Mu ne ka wasa da namu intérêt, amma su ba za su taɓa wasa da nasu intérêt ba. Sai aka ce Mali idan za ta barin sayan mai ga Niger, ta saye ga Senegal ko ta saye ga Murtani, za a bata wa'annan kuɗin. Me aka nihi? In ta sai mai ga Murtani ko ga Senegal, kuɗin da za a sa ga BCEAO za a zubo su. In BCEAO Faransa ta hidda nata, waɗanda kuma za a zuba ma Murtani, ita ma Faransa ta hidda nata, ko kuma Senegal, ita ma sai Faransa ta hidda nata kuɗaɗɗari sannan. To amma idan Mali za ta sayan mai gare mu, za ta ba mu tsaba kuɗi ne, babu système kin BCEAO tsakaninmu da Mali. Kun ji wannan abun shi suke nihi a wurin. Saboda mutane su gane cewa namu mu biɗan mu na BCEAO, Banque Mondiale shi na ya biɗi Niger saboda a bata wannan aide ɗin ya kamata. Niger ba ta tambayi biɗan bashi wajen BCEAO ba. Ku sani cewa Niger a halin da suka ganin Niger take ciki, kamar yadda aka ganin tattalin arzikin Niger yana haɓaka, ko sun ba Niger wannan bashin ko ba su ba Niger wannan bashin ba, Niger za ta ci gaba. To shi yasa aka diba a zamna a ba Niger wannan bashin saboda kada a ji kunya. Idan ƙasa ta ci gaba a wadda adadai ku yi ma ba ku yi mata ba har ta samu ta ci gaba, kuna za ku ji kunya. Kenan yanzu haka menene za a yi? To kuma har da wannan ɗin mu san cewa wannan bashin ko da wannan kuɗin ko da an ba Niger su, ba wai har yanzu za mu same su bane 100% abin sun ka rubuta nan ga takarda. A'a, kar ku manta an taɓa bada su irin lokacin nan da aka ce an ba Tanja, ya ce an bara taimakon miliyar 50 aka ba Niger. Miliyar 50 Tanja ce an ba Niger, ce su ga takarda su ga wa'annan kuɗin. Ya yi san an bara miliyan 50 an ce musu ga su. Ole da miliyar 50 an baka miliyan 50. Rabin kuɗin ka ma baka samu ba. To haka suke mutane su samkin da suka yi. Idan ka ce aka baka wa'annan kuɗin kuma za a zo maka su ta BCEAO ne, su zaka nan su gutsura abin su, kuma saura ga yanda aka ba su a système ne ake bada su. To haka Faransi wannan système ke ita ce ga halaka mu har yanzu nan. Don haka muna nema ga jama'a waɗanda ba su fahimta ba su fahimta da wannan tahiya. Muna nema na aima CNSP goyon baya ta hanyar da za a bi a nemo muna incin ƙasanmu. Mutane na ɗauka abin kaman wasa ne, waɗanda sun iya neman inci. Soje da politicien c'est pas même chose, ba guda bane. Yau idan politicien na yau kowane ne, duka duk politicien kin ƙasar mu a game a bawo shugaban ƙasa, kowa ya shugaban ƙasa, ba su iya korar Amurka cikin ƙasar mu ta Niger. Amma yau mutane sun ce akwai waɗanda suka nuna an kore su Niger gawar za ta yi. Me ake ciki yanzu? Har yanzu ba wani problem da ake ciki. Don haka duk abin da soja ɗarba ƙudurin zai yi, yan ya samu goyon bayan 'yan ƙasa 100% zai yi shi, saboda yana waiwayowa na baya, abin da 'yan ƙasa ga so shine za a yi. Da haka shine muka son mu hasara mutane wannan bakin ku gane. Har yanzu wa'annan kuɗin wai ba Nijar za ta same su ba 100% ne. Za a zubo ta BCEAO su ɗebe rabon su, a yi wagga iri, a yi wagga iri, abin da Nijar ta samu su ne za ta samu. Fala amma duka da haka nan dai halbi ga wuciya ya yi kuri. Mu gane da wannan. Diya da aka baka in dai baka na an kai kuma ba abin da ka roƙa bane, wanda ya kamata a baka ne. Diyar da suka yi su dai rana za ta zo insha Allah radda in Allah Ubangiji ya sa har muka waɗannan kuɗi da na AES suka hito, duk wannan sai sabke insha Allah za ta ƙarewa duka in Allah da duk wani abin da kuke ganin Faransa ta kanan tana bullace bullacen da waɗannan ƙasashen kasu ta sai da yawo, ga sai da yawon na an rasa wanda ga ɗauka. Paske shi wannan na Senegal ya bibi idan ya ɗauki sai dai yawo yau, waɗanda ƙasashen da suka ɗaura niyyar hita, idan sun hita erar ke shi ne. Shi kuma Tinubu abin da ya kadibi data ɗin shi ya kai maki a mai babu mai yarda a cikin su. Kenan har yanzu sai dai mu ce Allah Ubangiji Shi ƙara masu rashin fahimtar juna can. Mu kuma nan AES, Allah Ubangiji ya ƙara muna fahimtar juna. Allah Ubangiji kuma ya zama da ƙasashen mu lahiya. Muna nema waɗannan shugabanni niyya daga gare su ta alheri, Ubangiji Allah ya taimake su. Wani mai suni a sheri daga cikin su kuma muna nema Ubangiji Allah ya hidda wannan niyya ya sa musu alheri ta kishin ƙasa a cikin su. Muna baya gare su yau, muna baya gare su gobe, kuma muna niyyar 'yan Nijar waɗanda ba su fahimta da wannan goyon bayan nasu ba su yi, saboda baka iya kaza wanda baka aza baka iya ka sabke shi, da kai goyon baya da kakkai duka ɗaya ne gare ka. Muna nema ga 'yan Nijar mu fahimci juna, mu zan tsinciya madarmin ki ɗaya, tahiyar ta yi ci gaba haka nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana masoyana na faɗin duniya. Zai yi magana akan ƙasata, shugabanninmu masu albarka na CNSP. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsare muna ku, Allah ya tsare muna ƙasarmu ta Nijar baki ɗaya. Ɗan Nijar duka inda muke, Allah ya haɗa kawunan mu. Akwai wata takarda da muka ga tana yawo, to muna son CNSP ta yi clarifier mu, ta hidda mu daga cikin duhu. Wannan takarda da muka ga an ce Banque Mondiale za ta ba Nijar 214 milliards de francs CFA. Wannan gaskiya ne ko shaci faɗi ne na Turawa? Saboda ba mu gaskanta ba, za mu hito mu yanke hukunci ba. Shi ba ka yanke hukunci sai ka ga abu gaskiya ne. Saboda Turawa mun sani suna da farfaganda irin na su ɓata suna ga ƙasa. To muna son wannan abu, tunda ba mu ga ƙasanmu ayi communiqué bisa ga wannan ba, to ba mu gaskanta shi ba gaskiya. Saboda ƙasar Mali mun gani ta tambayi Banque Mondiale a bata 60 miliyar. To aka aza mata miyagun sharuɗa wanda ba za su sa ƙasar Mali ta ci gaba ba. Saboda shi Banque Mondiale iya ce zai baka ramci ko zai ba kuɗi, to sai ya aza maka sharuɗan da ba za su gyara 'yan ƙasar ka ba, ba za su gyara ƙasar ka ba. Na ɗaya, aka sa ma Mali sharuɗa na cewa kada ta ƙara sayan man fetur na Nijar, za a bata kuɗin. Kada su raida ƙasarsu su sa wani abun da yake su sa chômage cikin ƙasarsu. In suna so su sa chômage cikin ƙasarsu. Aka ba su sharuɗa dai kamar haka na harkokin da suka shahe homosexual da sauransu. Mali ta yi ron furkin wannan, ta ce ba za ta amsa ba, ba ta so, in dai wannan ne ba ta so. To shi yasa ganin wannan takarda, zaman mu na 'yan gwagwarmaya, zaman na masoya ga CNSP, zaman mu na masoya ga ƙasar mu ta Nijar, muka hito muka ce wannan takarda in gaskiya ne, to CNSP ta hito ta ba mu bayani a kanta. Na ɗai, akwai lokacin da su Turawa da 'yan siyasan mu na Nijar suka yi ma Nijar ƙarya, suka ce ma Nijar tana cikin tashi hankali na yuwa da sauransu. Banque Mondiale ya ce Tarayyar Turai za ta ba Nijar 40 miliyar, wanda har Tanja ya ce cikin 40 miliyar ƙin nan, Allah ya ji kan Baba Tanja, ya ce abinda an ka ba Nijar 3 miliyar. Ya ce ko da yuwa akwai cikin Nijar kamar yadda suke faɗi, da yuwa ta kashe 'yan Nijar. To dan ko su Banque Mondiale ba za su ba ku wani abu sai su yi muku sharuɗa. Yau ƙasarmu ta Nijar tana da arziki da yawa, wanda ta hi Libi arziki, ta hi Algeria arziki na ƙarƙashin ƙasa. Amma malheureusement da yake mun samu 'yan siyasa sun ɗaiɗaita mu. Yau ka diba yadda ake walaƙantar da ɗan Nijar cikin Libi, a liƙe shi ba shi komi, a kame shi bisa hayya, a zo a liƙe shi. Gidan kaso na Libi yana cike da mutane fiye da dubaye, wanda ambassade ta Nijar ta san da wannan, mahukuntanmu na Nijar sun san da wannan, sun ƙi ɗaukar wani mataki. A Algeria haka ake muna wulaƙanci, a Tunisia haka ake muna wulaƙanci. Un peu partout cikin ƙasashe les pays arabes suna muna abubuwan da baya da kyau, suna liƙe mu, suna yi muna ta'addanci cikin abun nan, saboda mun za ƙasar su wurin neman kuɗi. Mun za ƙasar su wurin neman kuɗi. Don ku kiran da muke yi, Nijar ƙin nan, CNSP mun ba ku goyon baya 100%. Saboda mi? Saboda wannan walakanci da muke gani ƙasashen Larabawa ana yi muna. Ya kamata ƙasarmu ta Nijar a san da ɗan Nijar ya samu inci ne cikin ƙasa. Yau in kuka diba un peu partout duka mu ne cikin duniya. Duk inda ka tai duniya za ka ga 'yan Nijar sun tai kuma wurin nema ne. To wannan saƙo ne nake badawa CNSP, wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Saboda in gaskiya ne, to mu zaman mu na 'yan gwagwarmaya ba mu amince da wannan ba. Saboda irin wannan an kai taima wanda kun kai ma juyin mulki, Ake ta cewa an ba su ramcen kaza, an ba su ramcen kaza, ko da suka bar mulki sun bar muna debt, sun bar muna bashi cikin ƙasar mu ta Nijar wajen 5000 milliards et quelques, wanda Nijar bata iya biyan shi ba a lokacin abun nan. Dan ko Banque Mondiale iya ce zai baka miliyar 100, to iya ya baka miliyar 10. Iya ce zai baka miliyar 10, iya ya baka miliyar 1. Kuɗin za a ca ai an sa su wani wuri, an sa su ramce, an sa su minana. To wannan muna kira ga CNSP, ba mu ji daɗin ganin wannan takarda ba, shi yasa muka hito muka yi wannan magana. Ina yi mana fata alkhairi yan uwana, Allah ya haɗa kawunan mu yan Nijar, amin ya hayya. Yan uwana Nigerian, ɗazu na zo muna da labari na Banque Mondiale zai ba Nijar 214 milliards de francs CFA, wanda wannan gaskiya ne. Mun yi bitan labaru da dama, mun gani bisa ga FMI ta ruwaito haka nan, mun gani bisa ga Actu Niger ta ruwaito haka nan, mun gani bisa ga CNSP Info ta rubuto haka nan, mun gani bisa Air Info ta ruwaito haka nan, mun gani bisa Radio Wadata su ruwaito haka nan. To abin da ya kamata mu 'yan ƙasar Nijar mu sani, duk dai mai neman inci, in dai incin ƙasa ne ake nema, to ba a zuwa a tara hannu ga Banque Mondiale, saboda Banque Mondiale yana da sharuɗan da yake azawa wanda ba su gyara 'yan ƙasa. Abin da ya kamata gare mu 'yan Nijar baki ɗaya, na ɗaya, duk ƙasashen da dai muka ga sun ci gaba duka sun san da cewa Banque Mondiale ya cimma, ya kai ƙasashenmu na Afirka, yawanci duka ƙasashenmu na Afirka Banque Mondiale shi ya kai su baya. Akwai ƙasashe kamar su Shin, kamar su Rasha, kamar su Iran, kamar ƙasashe wanda suke suna iya su ɗebi arzikin ƙasanmu su ba mu wasu kuɗin da za mu irin noma da kiwo da sauransu. Yau in kuka diba kuka gani, ƙasar Mali akan ta samu harakokin énergétique ne, harakokin ba da wuta ta lantarki da sauransu, abinda wasu suka tambaya 60 miliyar aka hana musu, 60 millions de dollars, abinda suka kama kusan 39 miliyar 300 et quelques suke kamawa, aka hana musu, aka yi refusé. To abinda 'yan ƙasar Nijar ya kamata mu yi addu'a, wannan kuɗi da za a ba ƙasar Nijar, idan alkhairi ne ga ƙasar mu ta Nijar, gare mu mu talakawan Nijar, idan alheri ne, to Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa su shigo Nijar. Idan ba alheri ne ga ƙasar Nijar ba, ga mu talakawan Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya hana shigo cikin Nijar. Wannan addu'ar da kamata mu kenan. Komi za mu bar ma Allah zaɓi. Allah shine gahuru rahima, Allah shi ya yi mu sanin komi.